Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 26. Hindu ta ce wa Nimra, yanzu mai kike so ki yi? Nimra ta ce wa Hindu, ga ni a hanya zan je wajen Hajiyarsa ta sa baki don ba zan iya rabuwa da aikina ba. Nimran ta ƙara cewa da ƙawata, a shawarce kar ki tafi gida, ta ya ana gudun saki ke kuma ke kike so a sake ki? Hindu sai ta ce, ke kike gudun saki Nimra, shi ya sa namiji yake miki barazana da ita. Tun jiya Ahmad ke bani haƙuri da rantse-rantse, wallahi ko kallonsa ban ba. Yanzu da na fito ya zube a gabana, baki ga marin da na kwashe shi da shi. Kuma ko da zan dawo sai ya ji a jikinsa. Ke ma da za ki tattara Jamil ki watsar da shi, ki nuna ba ki tsoron saki, ki yi tafiyarki gidanku, da ya shiga hankalinsa wallahi. A shawarce kar ki je wajen Hajiyar nan tasa, ki wuce gida abinki. Wallahi idan ya ga kin shirya rabuwa da shi za ki ga da kansa kuma ya dawo yana ba ki haƙuri. Ke duk kike jawo wa kanki raini. Nimra fakin ta yi a gefen titi tana, ƙawata, Jamil fa na da taurin kai, anya ba zai biyo ni ba kuwa? Hindun ta ƙara da cewa, mai zai hana, ai don ya ga kina tsoronsa ne shi ya sa, tattara shi ki watsar ki gani. Nimra ta ce, to shi kenan, yanzu na tafi gidanmu kenan? Eh mana, ki wuce gida, anjima idan lokacin aikinki ya yi ki tahowarki, gwara kawai mu koya musu hankali. Da wannan shawarar Nimra ta wuce gidansu abinta don ƙila idan ta yi haka Jamil zai biyo bayanta. Jamil kuwa Hajiya Rabi'a ya kira a waya yana, Hajiya, Nimra tana hanyar gidanki. Jiya na ce ke na je yi wa siyayya saboda kar ki nuna mata ba ki san zancen ba. Ya ƙara da cewa, Hajiya, don Allah don Annabi ki yi wa kawu magana a je a nema min auren Nana don Allah. Hajiya ta ce, "Hmm, ka je ka same shi da kanka, wannan matar taka ni ma na fara gajiya da mata faɗa, ina ga idan ta ga za ka yi auren za ta shiga hankalinta." Hindu kuwa cikin tsananin farin ciki ta isa gidansu, duk sai ta ji baƙin cikin da take ciki ya ragu don abokin mutuwa ita ma take nema. Ba yadda ita aurenta zai mutu, ita kuma Nimra tana nan da aurenta. Kanta ba ƙaramin sara mata ya yi ba da Nimra ta ce bai sake ta ba, ya dai ba ta zaɓi ne, ta so a ce ya sake ta. Sai kuma Allah ya kawo ta yi dabarar ba ta shawarar da ta ɗauka sai ma sun haɗu anjima za ta ci gaba da ingiza ta har sai Jamil ya aiko mata da takardarta. Ba ta faɗa wa iyayenta sakinta aka yi ba, ce musu ta yi don bikin Humaira ta zo gida saboda su wuce da 'yan gidan nasu. Ƙaryar da ta saba yi wa 'yan gidan nasu a kan Ahmad ta ci gaba da yi, har tana wayar ƙarya da sunan Ahmad ne ya kira ta. Sai da ta yi wanka ta ci abinci ta shige ɗaki kafin ta kira Gwaggo mahaifiyar Ahmad a waya. Bugu ɗaya ta ɗauka tana, yanzu nake shirin kiranki, na ga Ahmad ya kawo su Abrar. Na tambaye shi lafiya dai ko? Sai ce min ya yi lafiya, wai su Abrar za su min kwana 2. Na dai daɗa tambayarsa ban yadda da shi ba, don na san halin tsiyarsa, kar wani abun ne ya haɗa ku ya kwaso yaran. Hindu banɗaki ta shige da sauri don ba ta son 'yan gidansu su ji wayar da take, sai da ta rufe ƙofar ta rushe da kuka tana, sakina ya yi Gwaggo, ba abin da na masa Gwaggo. Ahmad wulaƙanci ba kalar wanda baya min, banda kuɗina da yake kwashe min, yanzu ba na kawo ƙararsa ne saboda kar ki ringa masa faɗa, don a kaina yake hucewa. Wallahi ni nake komai a gidan, shi idan ya tashi sai dai ya kashe wa 'yan mata, na rasa mai na masa a rayuwar nan yake son wulaƙanta ni. Salati Gwaggo ta saka tana, yanzu dama Ahmad sakinki ya yi bayan gargaɗin da na masa a kanki? Dama har yanzu bai daina miki wulaƙancin ba? Wallahi Gwaggo bai daina ba. Tun jiya da daddare ya so korata, da asuba ya fitar min da kayana, ya ci mutuncina, yanzu da za ki ga jikina duk tabon dukansa ne Gwaggo. Salati Gwaggon ta ƙara saki tana, Da ba ki bar ƙofar gidan ba ai kin kira ni wallahi da na zo da kaina na ci mutuncinsa. In banda ba shi da hankali yana tunanin zai samu matar da za ta zauna da shi ta so shi haka ta ringa hidima da shi tana hidimta da mu. Da ya kawo min yaran nan ni yake so na kula da su ko me? Ai wallahi sai ya mai da ke ɗakinki. Taho nan yanzu dan da kansa zai ƙara mai da ke ɗakinki sai na ci mutuncinsa. Hindu ta ce, na gode Gwaggo, amma akwai wani bikin 'yar ƙanwar mamanmu da ake a Kaduna gobe za mu tafi. Idan na dawo zan zo, dama zan kawo su Abrar saboda bikin da za mu yi, idan na dawo sai na zo. Hindu ta ce tana jin sanyi a zuciyarta don ta san dole ma Ahmad ya maida ita ɗakinta don ta san wuyanta Gwaggo ta nuna ɓacin ranta yanzu ba za ta koma ba ne saboda kar Nimra ta gane ta koma. Ta fi so ta ɗauka ita ma ta zuciya ba za ta koma ɗakinta ba. Za ta so ita ma Nimra a rage mata ko igiya ɗaya ne. Cikin nishaɗi ta wuni ranar tana ta chatting da Nimra da ke kokwanton matakin da ta ɗauka. Nimra har ta isa gida ji take kamar shawarar da Hindu ta bata ba mai ɓullewa ba ce ba, amma idan ta tuna ta silar shawarar da ta bata a baya ta tambayar kuɗi sai ta ɗan ji ƙwarin gwiwa don ƙila idan ta ɗauki shawarar tata Jamil zai shiga hankalinsa. Mami kuwa mahaifiyarta ba ta wani tambaye ta dalilin da ya sa ta zo yin kwana 2 ba, don haka ta ce wa Mami ta zo ne ta yi kwana 2. Ko wuni ba ta yi ba Mami ta raba ta da kusan 3,000. Abin da ya sa ta tsani zuwa gidan kenan, don ba ranar da za ta zo Mami ba ta raba ta da kuɗi ba. Hankalinta na can wajen Jamil da tunaninsa, amma haka ta daure ta ci gaba da chatting da Hindu da ke ta kwantar mata da hankali tana ta wuce ajin ta tsaya namiji ya ringa wahalar da ita. Ai ko sakinta Jamil ya yi yanzu wallahi tsalelen saurayi ne zai aure ta. Bata ga idan suka fita sai mutane su ta biyo su kenan sun ɗauka ita budurwa ce. Ai shi kansa Jamil ɗin ba zai iya rabuwa da ita ba don ya san ba zai samu kamar ta ba. Ta tura mata screenshot ɗin irin magiyar da Ahmad ke mata akan ta yi haƙuri shi ba zai iya rabuwa da ita ba. Nimra kuwa ta san halin Jamil ba zai wani bibiye ta har haka wai ya ringa ba ta haƙuri ba. Gwadawa kawai za ta yi ita ma ta ga ko zai gane ita ma za ta iya rabuwa da shi. Ta san yana son ta amma ba ta da tabbacin zai bibiye ta kamar yadda Ahmad yake bibiyar Hindu. Sai kuma ta sako wa Hindu maganar mai yasa Ahmad na son ta haka yake bibiyar Nana. Hindu kuwa ta ce mata shi ne dai abin da ke ba ta mamaki don kamar zai haɗiye ta haka yake mata. Chatting ɗin ma ba wani daɗi yake mata ba, Jamil ne kawai a ranta, sai zuba ido take ta ga ko zai kira ta. Don ta kira Nana a waya ta tambaye ta Jasim, ta ce mata Jamil ya kai shi makaranta bai dawo ba. Sai ta ji kamar ta ce wa Nana ta tafi gidan su Jamil ta zauna, sai kuma ta yi tunanin idan ta tafi wa zai na yi wa Jamil girki yana ci. Da haka ta ƙara cewa Nana ta kula da gidan, ta ƙara da mata tambaya akan ko Ahmad ya kira ta. Nana ta ce mata ita ta yi blocking ɗinsa wallahi shi yake damunta, amma ta rantse ba za ta aure shi ba. Nimra kuwa ta ce mata da dai ya fi ta ajiye kanta a matsayin da Allah ya ajiye ta. Ta kashe wayarta har kuma ta shirya da magariba ta tafi asibitin. Jamil bai kira ta ba a waya. Sai ta ji duk ta damu. Jamil kuwa a lokacin da ya ga Nimra ta fita daga ɗakin da sauri da saurinta, murmushi ya saki don ya ga yadda ta tsorata da takardar da ta gani a hannunsa. Shi ma kansa ba zai taɓa gwada sakinta ba, yana so ya ga za ta iya rabuwa da aikinta a kansa. Sai ta ba shi mamaki da ta nuna ba za ta iya rabuwa da aikinta ba saboda shi. Sai ransa ya ƙara ɓaci yana shan alwashin ƙara auren don da iya wannan kawai zai samu hujjar ƙara auren. Ya ɗauka ɗakinta ta tafi sai tashin motarta ya ji alamar ta fita.
Murmushi ya ƙara saki don ya san wajen Hajiyarsa za ta je ta kai ƙararsa. Sai ya ɗauko wayarsa ya kira Hajiya Rabia a waya ya sanar mata Nimra na hanya, kar ta nuna ba ta san maganar siyayyar da ya yi ƙarya da ita ba. Ya kuma roƙe ta akan auren Nana da yake tunanin shi ne kawai mafita a gare shi, don Ahmad ya ɗaga masa hankali, gwara kawai ya auri Nana a kurkusa don yana matuƙar buƙatar kulawar mace, ya ga kuma alamar Nimra ba za ta yadda ta ajiye aikinta ba, kuma ko ba don haka ba yana matuƙar son auren Nana. Wajen 7:40 ya fito cikin shirin kai Jasim makaranta, inda ya tadda Nana ta gyara gidan tsaf, har breakfast ta haɗa musu, tana tsakiyar falo da hijabinta har gwiwa tana bawa Jasim abinci a baki. Jasim ya yi wani irin sabo da ita da ko don shi ya so auren Nana, inda Nana ta ƙara shiga zuciyarsa duk da ya ce yana son ta ba ta raina shi ba. Cikin girmamawa ta gaishe shi ya amsa mata cikin fara'a yana ƙare mata kallo, tunanin da ke ɗarsuwa a ransa na son kasancewa da ita idan yana kallon ta shi ya hau yi, inda ya yi saurin ɗauke kansa daga kallonta ya nufi kan dining ɗin shi ma ya karya yana jin daɗin yadda take sarrafa dankalin Turawan. Sai da ya ƙoshi ya miƙe ya isa wajen da suke a zaune don Jasim ya ma gama cin abincin amma ya ƙi barin cinyar Nana, ita ma sai biye masa take. Sunan Nana ya kira da ta miƙe da lunch box ɗin Jasim a hannunta, ɗaya hannun nata cikin na Jasim da ke rigimar tare za su fita makaranta. Inda Nana ta ɗago suka haɗa ido ta kau da kanta da sauri don sam ba ta son kallon ƙurillar nan da yake mata. Ganin ya tsaya bai nufi hanyar waje ba ya sa ita ma ta tsaya don raka Jasim za ta yi dama motar. Nana, a satin nan zan kai sadakina gidanku, cikin sati ɗaya ma ni nake so a kammala komai. Akwai wani ƙaramin gidana da nake so ki fara zama kafin na gina miki babba, don na ga idan ba aurenki na yi ba, wannan ɗan iskan yaron ba zai daina bibiyar ki ba. Nana ta ce, "Sati ɗaya kuma Abu Jasim, ina ma laifin shekara ko wata 6." "Saboda me za ki ce shekara ko wata 6? Ai ni na ce zan yi komai, ba na so ku wahalar da kanku ku yi wani abu. Yanzu idan na fita wajen kawuna zan je mu yi magana da shi, ki fara kiran mahaifiyarki ki sanar mata." "Abu Jasim, wallahi tsoro nake ji, jiya na ɗauka Anty Nimra za ta gane komai, sai Allah ya rufa min asiri, na san da sai na ci duka a hannunta, wallahi tana da zafin kishi, tsoronta nake ji." Dariya kawai Jamil ya sa yana, "Ba ki ga kin fita girma ba, ke sai ki tsaya ta dake ki." Nana ta ce, "Ai kuma ta girme ni, jikin kawai na fita." Jamil ya ce, "Aurena da ke satin nan ba fashi, lefe cikin kwana 2 an gama haɗa min, ki ajiye tsoron nan a gefe, na isa da gidana ba abin da za ta iya yi a kai, ke yanzu ba ki ga ina buƙatar ƙarin auren ba?" Ahmad ya ɗage mata gira tare da ɗan matsawa kusa da ita. Nana ta ɗan ja da baya tana, "Ni dai tsoro nake ji wallahi." Ahmad ya ce, "Za ma ki daina jin tsoro ne, abin da ba gida ɗaya zan ajiye ku ba, ba ma za ta san inda zan ajiye ki ba, ba ta inda za ta gan ki. Bari mu je na kai Jasim kar ya makara. Yau a min sakwara please, na rannan ya min daɗi." Nana murmushi ta yi cikin jin kunyar yadda yake kallon ƙirjinta, ta ɗan buɗe hijabin jikinta saboda mannewa ya yi a ƙirjinta ta ce, "To insha Allahu zan maka." Jamil murmushi ya yi suka nufi hanyar waje yana ayyana yadda zai huta da Nana idan ya aure ta. Lips ɗinta is so inviting. Ya so kamar ya kama bakinta ya ta tsotsa. Sai da ta buɗe motar Jasim ya shiga yana ƙananan rigima akan ta zo su tafi. Ita kuwa ta manna masa kiss a kumatu tana, "Zan taho, ku yi gaba ka ji Jasim ɗina." Duk abin da suke Jamil na kallon su, ji yake dama shi ta rungume haka ta masa kiss. Sai da ta rufe motar ya ɗage boot ɗin yana, "Zo ki kwashe kayanki da na ɓoye miki jiya, don na ga kin tsorata da yawa jiyan nan shi ya sa na wayance akan siyayyar Hajiya ce."
Yanzu duk kayan nan nawa ne? Ahmad ya ce, "Zo ki kwashe don Allah, da na waye?"